Da ma'anonin ta kutubu littafai. Wa minha, yana daga cikinta, mimma la yu'aza, abin da ba a iya dauranta da fasaha fasaha, wala bara ba a bijiro masa balagatan balaga, ka kaune kaman faɗin manzon Allah: almuslimuna tatakafu ma'ahum, wato musulmi jininsu yana zama jinin juna, ma'ana yana zama daidai da daidai. Yasa bi zimmatihim adnahum, kuma bayan su yana tafiya da alƙawarin su. Wa huwa yadun ala wa hum yadun ala man suwa, wasu yadun a nan ƙarfi ne, wato jama'a ne, ala man suwa, bisa wanda ya mulke su. Wa qawlihi, da wani manzon Allah ya ce: annasu, mutane, ka asnanil mushti, kaman bakin matsefi ne, baki hagu kamar yadda yake kai ɗaya, duk inda matsefi ke za shi bakin shi kai ɗaya. Wal mar'u, mutum, man ahabba, yana tare da wanda yake so. Wala khaira fi suhbati man la yara laka ma tara lahu. Annabi ce ba alkhairi kai aboki da mutumin da baya ganin irin abin da ke gani a wurinsa. Idan kana ganin daraja a wurinsa, shi baya ganin daraja wajen ka, to ba aboki ba zai girmama ka ba kenan. To ga magana ne a cikin takaitun, ba alkhairi kai aboki da wanda baya ganin abin da kake gani a wurinsa. Wannan su mutane ma'adinin ma'adinai ne, wato ma'adini duk abin da ake haƙowa a ciki, duk abin da ma'adini ya tara shi ake haƙowa. Akwai ma'adini na gwal, akwai na zinari, to haka mutane suke. In ka ga mutum yana fitar da alkhairi, to alkhairi ne a cikinsa. In ka ga sharri, sharri ne a cikinsa. Shi ma'adinu kamar ma'adini ne. Wa ma halaka imru'un Arafa qadrahu, mutum wanda ya san matsayinsa bai taɓa halaka ba. In ka ga mutum ya halaka, to bai san matsayinsa ba. Wal mustasharu mu'man mutaman, duk wanda aka ce an ba shi shawara, to an amince da shi. Duk wanda ya ce wannan ina shawara da kai, to ya amince da kai. Wa huwa bil khiyari, shi yana da zabi, malam ya takallam, mutukan bai magana ba. Wa rahimallahu abdan, annabi ya ci gaba da cikin maganganunsa, Allah ya ji kan bawa, kana khairan, wanda in zai magana ya kan faɗi alkhairi, fa ganima, ya samu ganima. Au ko kuma a bai faɗa ba, sakata, ya shiru, fasali mai zauna lafiya. Da wani manzon Allah: aslim taslam, mai ƙauya ka zauna lafiya. Wa aslim, ka musulunta, yutika Allahu ajraka marratayn, Allah zai baka ladan ka so biyu. Kana annabi a cikin maganganunsa: inna ahabbakum ilayya, wallahi wanda na fi so, wani mafi soyuwan ku zuwa gare ni, wa aqrabukum minni, wanda ya fi kusa daga gare ni majalisa, wurin zama, yawmal qiyamah, ranar kiyama, ahasinukum akhlaqan, masu sau kyawawan ɗabi'u, almuwaqqi'una, masu sunkuyar da aka nafuwan kafaɗansu, ma'ana ba masu girman kai ba kenan. Alladina, waɗannan, ya alamuna, suke sabo da mutane, wa yulafuna, ake sabawa da su. Wa qawlihi, da faɗinsa, ya alamuna, suke sabawa, yulafuna, ake sabawa da su. Wa qawluhu, da faɗinsa, la'allahu kana yatakallamu, wataƙila yana magana ne bima la ya'nihi, da abin da bai dame shi ba. Wai bahalu, yana ruwa, bima la yughnihi, abin da zai wadatar da shi ba. Wa qawlihi, da faɗin manzon Allah: zul hayni la yakunu inda Allah wajiha, mai fuska biyu ba zai zama mai daraja wajen Allah ba. Munafiki kenan ko in ya je nan ya je da wannan fuska, ya je da wannan fuska, to ba zai zama wajiha mai daraja wajen Allah ba. Ina wala yi an kila wa qala, da faɗin annabi, kar ka dinga ce ni na ce ne, wani ya ce. Wa kasratu su'ali, annabi ya hana yawan wa ila'atil mali, da tozar ta dukiya ka kashe inda bai dace ba. Wa man ilma wa ila'atil mali wa man wa mana ya hana wa hati, wato saba ma iyaye, wa huququl wa hati, wato saba kuma wa huququl ummahati, ya hana saba ma uwaye, uwa da wa'adil banati, da binne 'ya'ya ma zai da ya hana wannan. Wa qawlihi, da wani manzala: ittaqillaha haisu ma kunta, kai ne duk inda kake ka ji tsoron Allah. Duk ran da kai mummuna, to ka biyar da kyakkyawa a wurin. Duk sanda Allah ya kaddara kai ka san kayi mummuna, to yi kyakkyawa a wurin. Idan ka yi haka, ta muha, ita kyakkyawa da za ta shafe mummuna. Wa khaliqin nasa, kai ɗabi'a na mutane, bi khuluqin hasanin, da ɗabi'a mai kyau. Wa khairul umuri, mafificin al'amura, awsatuha, matsakaici, kar ka ɗauki sama can, kar ka koma baya. Wa qawlihi, da wani sa'a: habib habibaka haunan ma an yakuna baghidaka yawman ma, ka so masoyinka a Sannu sannu, kar soyayya ta wuce iyaka.